To, kamar yadda na faɗa, ba su fi kaso 3 ba cikin 100. To amma a sirrance dama Ingila sun yi wani abu da ake kira Wa'ad Balfour, wato wani alkawari ne da ko kuma cewa da su kuma Ingila suka yi, suka bayyana wa mutane cewa za su yi wa Yahudawa gari a cikin Palestine. Kuma 1916 ina kyautata zaton 1916, ana kusa gama yaƙin duniya na ɗaya kenan. To saboda suna expecting za su gama, sai suka ce to in dai aka gama yaƙin duniya muka ci nasara, za mu ɗauki Yahudawa daga wurare mu je mu kafa musu daula wadda ake kira daula ta Yahudawa, wadda za su zamo daga nan za a dinga tattara su ana ajiye su. A lokacin, kamar yadda na faɗa, shekara 400 daular Usmaniyya take mulkin wurin. Shi kuma Sarki Hussaini na Makka ɗin can da aka yaudare shi aka ce zai zo, daga ƙarshe Falastinin ya zo, aka yarjejeniya ta koma ƙarƙashin wannan, ita kuma ta asirance ta dinga ɗebo Yahudawa daga ƙasashen duniya tana sai musu wurare, suna ba su kuɗi, da ƙungiyarsu ta Sahayun suka dinga siyan wurare a sirrance. Wasu aka dinga ba da cin hanci suna siya. Da suna da bai fi abin da bai fi 100,000 na donam na ƙasa ba, amma da ƙarshe ga suna da miliyoyi a lokaci. To Larabawa da suka fara fuskanta haka, su Falastinawa mazauna wajen na asali sai suka ce ba su yarda ba. Aka kama rigima, aka yi ta hayaniya, aka yi ta hayaniya. Kuma dama su can Usmaniyawa tun 1882 haka sun gano wannan rigimar, har kuɗi an zo ana ba wa sarakunansu akan su siyar da gidaje, kamar yadda Abdulhamid Khan, halifa na biyu kenan, Hamid Sani, ya faɗa a wata risalarsa da ya aika wani shehinsa, ya ce kuɗi aka zo ana ba shi sai ya ba su dama su zauna a Falasɗin. Ya ce a'a, ba zan sai da ƙasar da kakannina suka ba da jininsu Salahuddin al-Ayyubi domin kafa ta, domin ƙwato ta zuwa musulunci ba. To a wannan lokacin shi sarkin su Ingila da suka ba da dama aka dinga siyan wurare, tura Laraba suka zo suka fara, sai aka samu abin da ake kira Saura Filistin al-Kubra. Sai Falasɗinawa suka yi bore ga hukumar Ingila a wannan lokacin. Su ma ɗin wai saboda ƙarfin hali, su ma Yahudawan sai suka yi wa Ingila bore, suka matsa. Saboda haka sai Ingila ta ce to fa ita za ta fice ma daga wannan, amma duk dai haɗin baki ne, za ta fice daga Filistin idan har abubuwan nan ba su kwanta haka ba. Don haka sai ta kai abin gaban Majalisar Ɗinkin Duniya gaban cewa a warware wannan matsala. To amma ganin kai da duk a shirye suke, duk su Yahudawa sun je sun gama shirinsu da Amerika, shugabannin Amerika sun ce in kuka gama abin da kuka ku faɗar da cewa kun kafa ƙasa, mu kuma sai mu ce mun yarda da ku, shi kenan. To a daidai wannan lokacin Falasɗinawa aka yi samu hashi Izzuddin al-Qassam, wanda muke magana a kan shi cewa sunansa ne aka kafa ma wannan Hamas take amfani da ɓangaren yaƙinta da sunan Izzuddin al-Qassam, sai ya yi shahada a wannan lokacin 1936. Ana ta rigima akan dan me ake kawo Yahudawa a tsaye da wannan kawo su ake, suna mamaye wurare so da kuma suna ƙara ƙarfi, suna rigima, rigima tana tashi, su kashe Falasɗinawa, Falasɗinawa su kashe su. Tun wannan lokacin rigimar ta fara tsauri. To da ta fara tsauri a lokacin Ingila suka samu suka kashe su Izzuddin al-Qassam. Aka taho 19 wajen 40 wani abu, 41, 42, 43, ana yaƙin duniya na biyu. Bayan an gama yaƙin duniya 1945, sai ainihin su Yahudawan da suka matsa da kai hari, Ingila ta kai wannan abin gaban Majalisar Ɗinkin Duniya, sai ya zamo an samu dama Yahudawa su ce sun kafa daularsu. A daidai 1948 ana wannan hayaniyar, kowa yana kai kowa hari. To sai kawai suka zo suka samu dama, aka ba su makamai da manya-manyan tankoki 1948, bayan da su Yahudawan da Musulmi, Falasɗinawa, Larabawa da Kiristoci duk suna amfani da fasfot da aka rubuta sunan Filistina a cikin sa ne, Daulatul Filistiniya. Amma sai suka zo suka ce rana ɗaya 1940 sun kafa daularsu. Sun kafa daularsu kuma suka aika wa shugaban Amerika suka ce ka amince mana da wannan. Cikin minti 10 da aika sanarwar ya ce ya amince da sauran wannan ɗinsu. Saboda haka sai suka ware. To daga ranar kuma sai suka fara kai munanan hari. Amerika tana ba su makamai. Shine za ku ji Shehu Ibrahim a cikin wata huɗubarsa yana ce Allahumma dammir Amerika wa dammir kullu man yusa'id Isra'ila. Allah ka tarwatsa Amerika da mai taimakon Isra'ila. Duk da shi yayi ta ne wajen 1967 wannan, bayan wani yaƙi da aka zo aka yi tsakanin su da ƙasashen Larabawa da suka ga an zalunci Isra'ila, lokacin da ɗan sauran mutuncin Larabawa suna ƙoƙarin kare Falasɗina, amma abin yanzu ya lalace. To a wannan lokacin Sai suka yi abin da ake kira ibada, ma'ana suka kautar da duk wani mutum da suka ga da wani gari. Sun kashe mutane dubbai ɗaruruwa, suka kori miliyoyi daga cikin Falasɗinu, suka kora su, wasu suka taho Jordan, wasu suka shiga Masar, wasu suka shiga Lubnan, wasu suka shiga Syria. To da tarwatsa su da suka sai suka mamaye duk wuraren, suka mamaye ko'ina, suka kakkashe na kashewa, suka ƙona gidaje, suka ƙona gonaki, suka mamaye, suka dinga kafa wurare. To tun daga wannan lokacin har yau ɗin nan, in kai Bayahude ne kana wata ƙasa kai rijista, to za su ɗauko ka su kawo ka kuma su ƙwace gidan Bafalastine su baka. Ko da ya shekara 500 ko da kakanninsa ne suka gadon gidan, to za su ƙwace su baka gidansa. Wannan shi ne a taƙaice abin da ya faru. Don haka tun daga 1948 abin da ya faru ake kiran wannan lokaci Annakba, wato lokacin da wata masifa ta afka Larabawa Falasɗinawa. Ake mai da wanda duk suka gudu irin su wanda suka gudu wasu suka yi Gaza. Gaza ita ce abin da ya ita ma Gaza yanzu da ake wannan yaƙin Masar ce ta mamaye ta. To sai mutanen Falasɗina sai suka koma cikinta. Ita kuma Urdun, Jordan kenan, ta kawo hari ta kama Kudus da sauran abin da ke kewayenta. To shi ya hana su mamaye ta 100%, amma shi ma sun mamaye wani ɓangare nata irin su garuruwan da suke Ramallah da makewayenta, dukkaninsu su tana ƙarƙashin Jordan har zuwa 1967 lokacin da aka yi hari tsakanin Larabawa ga baki ɗaya suka haɗa kai da su Siriya da waye, Isra'ila ta tarwatsa su saboda a taimakon Amerika da sauransu, ta kora su, ta mamaye Habdatul Jaulan, abin da ake kira Golan ko Highlands Golan ko suka mamaye nan, kuma suka zo suka mamaye Saina. Da ƙarshe dai tura Masaran Masar suka koro su suka dawo. To sai suka tsaya iya Isra'ila ta yanzu, suka ci gaba da gallaza wa Falasɗinawa, ba wanda ya isa. Kullum sai su tashe su daga gari su tura su nan, su tura su nan, kuma sun ƙi yarda duk Falasɗinawan da suke waje da suka gudu da farko ɗin nan zuwa Masar, zuwa cikin Misra da cikin Siriya da cikin Jordan su dawo. Sun hana su su dawo har gobe. 'Ya'yansu da zuri'a su suna hayayyafa a matsayin Falasɗinawa ba 'yan asalin ƙasa ba, amma kuma sun ƙi bari, Isra'ila ta ƙi bari su dawo. To tun daga wani lokacin rigima ta ɓarke har gobe. Isra'ila kullum tana samun taimakon ƙasashen Turai da Ingila da musamman kuma Amerika, kamar da kuke gani yanzu a wannan yaƙin ma sun aiko musu da makamai. Su kuma shashashin Larabawa suna zaune sun ƙi su ba wa nasu makamai saboda duk sun siye su Larabawa wannan ɗin, kuma sun ba wa Isra'ila makamai mugga wanda za su iya kai musu hari. To wannan rigima sai zamo a yanzu in ban da ƙananan ƙungiyoyin Falasɗinawa irin su Hamas ɗin, Jihadul Islami, Sarayal Qudus, wanda duk galibi suna da alaƙa da juna, su suke kare ragowar wuraren da tun 1948 ba a kama su ba. Idan kuma suka ga dama za su shigo cikin garuruwan su ƙwace, su kai hari, su kashe na kashewa wanda suka ga yana ƙoƙarin a nemi 'yanci ne. An yi an yi su ba su ƙasar su, su ma an yadda su kafa ƙasa a wajen ma sun ƙi yadda, saboda suna ganin aka kafa ƙasa guda biyu to wata rana fa sai an zo an kore su. To shi yasa sun fi gane wannan tafiyar a ita kashe Falasɗinawa, ita kashe Falasɗinawa a haka har zuwa lokacin da za a ƙarar da su. Kamar yadda kuna kallo suna so su ƙarar da su daga nan gaba kuma za su koma Ƙudus, su kori wanda suke Ƙudus, su gama da su. To wannan shine a taƙaice tarihin abin da ya faru daga lokacin da aka yaƙin duniya na ɗaya zuwa yanzu da abin da yake faruwa kuma a yanzu. Yanzu su Hamas sun kai hari suna so su kori Yahudawa da garuruwan da suka kama a wajen abin ke kira Gilaf Gaza, irin su Askalan. Askalan kaga Ibn Hajar al-Asqalani mai littafin Bulugul Maram da sauran manya-manyan littafai, sharhin Bukhari da sauransu. Dukkaninsu a nan aka haife su. Amma yanzu gashi Askalan ta koma wani suna. Tel Aviv Tillin Rabe ne ta koma Tel Aviv. Ga su nan su Haifa ɗin, duk in kana koma kowane gari da kaga Falasɗina ana faɗar sunan shi, to akwai sunan shi na Larabci wanda Yahudawa bayan sun kori mutane, sun ƙona shi, sun kashe dubban ɗaruruwa. A lokacin sun kashe mutum ya kai 700,000. Sun kori miliyoyi kuma sun komo cikin Gaza, wasu suna cikin Palestine a cikin Difatul Garbiya West Bank, wasu kuma suna cikin Syria kamar yadda na faɗa da Lebanon da Masar, musamman ma cikin Jordan. To wannan shine a taƙaice asalin wannan tarihi. Don haka tarihi ba zai manta cewa Palestine ƙasa ce gabaki ɗaya ta Falasɗinawa ba, duk da an ba wa Yahudawa dama su ma su zauna, amma sun ƙi yarda. Da fatan Larabawa Allah ya dawo da hankalinsu jikinsu da ƙasashen musulmi su haɗa kai su kori wannan ƙasa, ko alal ƙalli su jabbara ta, su tilasta ta akan a koma kan hudud na 1967 da aka yi wannan yaƙi, su ba wa mutane ƙasashensu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.